Al-Mu'ashi ya rawaito magana yake cewa wata an cewa Amir Abul Hasan Al-Mujashi'i ya ce an cewa Amir, wai idan kana sallah, kamar da galibi idan muna sallah zaka samu dan wani tunanin kasuwarka, dan wani tunanin budurwarka, dan wani tunanin matarka, dan wani tunanin gida babu shinkafa, dan wani babu cefane, yana dan faɗo mana a rai ai. Har ma Imam Abu Hanifa yake cewa idan ka nemi abinka ka rasa, ka yi Allah ka kama nafila, ka yi ƙoƙari ka tunkuɗe shi ɗan daga cikin zuciyarka, ka yi ta faɗa kar ya sa ma wani tunani, zai kama tunanin inda abinka ɗin ya bata. Zai yi wuya mutum ya zama yana sallah bai yi tunani ba, wani tunanin lahira, wani tunanin duniya, masalih diniya, wannan babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kan shahuran da yana sallah, ai yana sallama kawai sai ya ce a shiga gida wajen Nana Aisha, Ali bin Abi Talib ya aiko wani curarren ɗanyen gwal a karɓo a zo a raba. Yace ban tuna ba sai yanzu ina cikin sallah. To sai malamai suka ce babu laifi idan kana sallah ka tuna wani abu na lahira ko ka tuna wani abu na maslahar addini, wannan bai zama laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba na tashi tsara rundunar yaƙi ma sai ina cikin sallah. Yace sai in tsara waye komanda, waye a gefen dama, su waye a hagu, su waye a gaba, su waye a, ya ce sai ina cikin sallah ma nake wannan tsarin. Kaga wani abu da ya shafi addini ai. Wannan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce babu laifi in dai abin da ya shafi addini ne ko kusanto da abu da Allah ya ce, wannan babu laifi. Abin da ba a so ya yawaita shine tunanin duniya, dan zai iya cire maka khushu'i a cikin sallarka da nutsuwa a cikin sallarka da tumanina a cikin sallarka. To shi Amir an tambaye shi, aka ce wai kai Amir, irin yadda muke ga tsayawarka a sallah da tsoron Allahnka a sallah, wai shin kana tunanin wani abu a cikin sallah? Yace uhaddisuha bil wuquf bayna yaday Allahi wa mansarifi. Yace ni da na tsaya cikin sallah ta abu biyu kawai nake tunawa, abu biyu kacal. Ina tuna tsayuwa ta gaban Allah, idan Allah yana min tambayoyi akan ibada ta da addini mai zan wani ansa zan ba wa Allah. Yace ni na tsaya a sallah tunanina kenan. Abu na biyu kuma shine yaya zan samu kubutuwa in bar gaban Allah lafiya a cikin shiga aljanna. Yace duk sallah na tsaya tunanin da nake yi.